Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda mai sauraro, a yanzu haka tabbas za mu iya ce muku fa ƙasar nan tamu ta Najeriya ya kusa kai matakin da kowa zai mallaki makami a tattare da shi, dangane da yadda 'yan bindiga suke ƙara samun sake da abubuwan da bai kamata ba. Ku duba dai yadda waɗannan 'yan bindiga guda huɗu suka yi wa wata yarinya 'yar shekara 13 fyaɗe, kuma su su ukun baki ɗaya, kuma haɗi da sakin bidiyo suka turo domin a ga yadda suke aikatawa wannan yarinya abin da bai dace ba. Wanda mai sauraro, tabbas za mu iya ce muku ƙasar Najeriya fa za mu iya ce muku akwai gagarumar matsalar rashin tsaro wanda gwamnati tana zuba ido a kai. Inda mai sauraro, a yanzu haka tabbas ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafe da shi a yanzu haka, domin mu ji ta bakinka, domin mu kawo maka cikakkun rahotannin da ya kamata a ce a wannan shekara ta 2027 da za mu shiga, ya kamata a ce 'yan ƙasar Najeriya su gane shugabannin da ya kamata su ƙara dangwala wa ƙuri'arsu domin samun zaman lafiyarsu. Idan kuma ba haka ba, da akwai gagarumar matsala. Amma kafin nan, muna roƙonku, idan har wannan shine farkon fara shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonku ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun bidiyoyinmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku dangane da wannan labarai da muka kawo muku dangane da abin da waɗannan 'yan bindiga suka aikatawa wannan yarinya. A taƙaice dai za mu iya ce muku kasurgumin ɗan bindiga guda ɗaya ne wanda har yau har gobe yana cin karensa ba babbaka, wato Bello Turji, shugaban 'yan bindiga. Wato dai za mu iya ce muku Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, ya kasance shahararren ɗan bindiga ne wanda ya kamata a ce ma an kawo ƙarshensa, amma ya ma buɗi baki ya ce sojojin ƙasar Najeriya ba za su iya kashe shi ba, domin ko lokacin da aka kashe Sarkin Gobir ana zargin Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, da aikata wannan babban zunubi. To ai ba ma iya wannan ba, aƙalla za mu ce muku Bello Turji ya kai sama da shekara 4 ko 5 ma yana ta'addanci a ƙasar Najeriya, domin da an ga dama da tuni an kawo ƙarshen Bello Turji, shugaban 'yan bindiga. To amma da alamu gwamnati ma tana mara masa baya ne wataƙila, ko kuma dai wani abun dai da ya shafi ragowar harkar tsaro da ba a ba wa sojoji damar ziyarar inda ya kamata su kashe 'yan bindiga. Muna roƙonka ka ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku dukkan waɗansu rahotanni a koda yaushe. Kada ka manta ka dangwala mana subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa idan har wannan shine farkon fara shigowarka wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta ka dangwala mana subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a cikin wannan tasha tamu mai albarka.